Bismillahirrahmanirrahim. Uwar miji, babi na 14. Cin arzikin da kuka tara ke da mijinki, sai dai ban yi sa'a na ga wulgawarki ba sai yanzu. Na ce lafiya dai ko? Ta ce wannan fitinannen bawan ne ya dame ni nake so ki raba ni da shi. In kuma mai gidan ya tashi sallamar jama'a ki shigar da gaisuwa ta wajen shi don kar ya mance da ni. Na ce to babu laifi, yanzu bari a fara raba ki da fitinannen bawan. In jama'a sun yi sauƙi ki zo ki karɓi sallamar ki. Na buɗe jakata cikin rawar jiki ta karɓa tana rabka guda, tana yi min kirari. Daga can Jummanatu ta ce don Allah Baba ba ta wuri ta wuce, kiran mai gidan ne ya fito da ita. Na wuce na nufi wurin mijina. Yana tsaye a ƙaramin falon shi shi kaɗai, yana gani na fara'ar shi ta ƙaru. Ya jawo ni jikin shi, ni kuwa na maza na kwanta a ƙirjin shi. Mun ɗau lokaci a haka sai na ce mishi, kamar mutane nake ji a falonka. Ya ce eh, wasu baƙi ne suka zo taya ni murna. Na ce to bari a sa a kawo musu abinci. Ya ce da kuwa kin kyauta. Na koma na shaida wa Jummanatu a kai wa angwaye abinci. Ta ce yanzu kuwa. Nan da nan ta sa aka yi ta shigar da manya-manyan kuloli falon Kabiru. Shamsiyya ke gaya min wai wata mace cikin dangin amarya da ta ganni, sai ta je tana gaya musu cewar lallai sai Jamila ta sake ɗamara don uwar gidan tata hamshaƙiya ce. Ashe duk ankon nan da Jamila ta dage tana yi ita da ƙawar uwar gidan take yin shi. 'Yar mulkin sai yanzu ta fito. Aka riƙe da kofin madara da Gwaggo ta bani zan sha sai ga Zulai ƙanwar Kabiru mai bin shi ta zo wai ta zo ta sanar da mu za a kawo amarya. Ƙawayena suka ce mata bismillah. Ni kam kallon ta kawai na yi na murmushi. Na rasa abin da ya sa dangin Kabiru suka rage matsayinsu na dangin miji, suka je suka shiga dangin amarya. Dangin amarya sun iso, Yaya Gwamna 'yar Kabiru wacce yake bi ita ce mai yi musu jagora. Ita ma mai yin magana ga abin da ta ce: ga amaryar nan mun kawo ta. 'Yan uwa, Jamila dai mun san ta yarinya ce mai ladabi. Ƙaddara ke kashe mata aure, ba wani mugun hali ne da ita ba. Ku zauna lafiya don duk ɗaya kuke, babu wata wacce ta fi wata, da matar da ta shekara 30 a gida da wacce aka kawo yau dukansu matsayi ɗaya ne da su. Duk igiyar aure uku uku ke gare su, babu mai igiya tara balle a yi wa wata gadara. Jummanatu ce ta ba ta amsa ta ce mata haka ne, sai dai wata igiyar ta fi wata ƙarfi, wata tamkar rodi take, yadda duk aka kai da son a ga ta tsinke sai dai a ji kunya. Zama lafiya babu abin da zai hana a zauna lafiya, in har mutum ya gane irin gidan da ya shigo. Ta fahimci ruwa ba sa'an kwando ba ne. Tayar da linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Ai kin ji wani mawaƙi ma ya ce, wai da abina aka gan ni da shi kuma za a bar ni. Ƙawayena suka kwashe da dariya. Wata tsohuwa cikin dangin amarya ta yi nufin gyara abin da ta ce, a'a ke Hajiya Gwamma ba haka ake yi ba, shi ya sa da kika ce a bar ki ki yi magana na so in ce a'a. Ita Jamila yarinya ce har yanzu, ba ta wuce a yi mata faɗa ba in ta yi ba daidai ba. Hajiya don Allah ku yi haƙuri, tana maganar tana kallo na. Na yi murmushi kawai. Jummanatu ta buɗe jaka ta miƙa musu 10,000 ta ce, uwar gida ce ta ce a baiwa amarya na sayen bakinta. Suka yi godiya suka tafi. Kabiru ya gama kwanan shi uku ya dawo ɗakina. Duk da ban nuna mishi wata fitina ba, ina nutsu ƙwarai. A natse yake yana so ya ga irin tarbar da zan yi mishi. Na gama komai na sallami yara na ce su je ɗakinsu. Duk kaiwa da kawowan da nake yi yana kallon idona. Ina dawowa na ɗane cinyar shi na sanya hannayena na zagaye wuyan shi. Ya kifa fuskar shi a ƙirjina yana cewa, oh na ji wani ƙamshi da na daɗe ban ji irin shi ba. Na ce yallaɓai tashi mu je ɗaki. Ya ɗago fuska yana kallo na cikin murmushi ya ce tun yanzu? Ina ce za ki bar ni in ɗan huta tukun. Na ce gara ma tun wuri ka sani, fitowarka ɗakin amarya ba zai sa in saurara maka ba. Da ƙarfi ya ƙyalƙyale da dariya ya sa hannu biyu ya suro ni ya rungume ni a ƙirjin shi, ya shimfiɗe ni a kan gadon shi. Babu ko shakka amarya budurwa ba ɗaya take da bazawara ba. Jamila yarinya ce mai buɗaɗɗen ido, ba wai ita ina so in ce miki ta yi yawon duniya ba ne, a'a. Fi'ili ne da ita iri-iri, in ta fito da wannan yau gobe wani za ta canza. Inda a zamaninta ne na tafka wautar da na yi lokacin auren Zaliha da na raina kaina. Duk abin da take ji ina kallon farkon abin da ta fara yin magana a kai shi ne ƙofar da ta haɗa ɗakina da na Kabiru. Da ta ga Kabiru ya ƙi ya saurari maganarta sai ta ɗauko Baba. Kabiru ya ce wa Baba, ni fa lokacin da na tsara gini na ban san da zuwan Jamila ba. In ta ga ƙofar ta dame ta ta zauna a ɗakinta, ni zan rinƙa zuwa can in same ta. Ina ce shi kenan. Baba ta ce ba fa shi kenan ba, ni ma ban yarda da ƙofar ba. Don za ka rinƙa Shiga ta can kuna cin amanarta, kai da matarka. Ya ce to shi kenan, ta bari sai ta kama mu sai ta yi mana hukuncin da ya dace. Baba ta ce wani hukunci za ta yi muku? Ai ina ganin ku kawai ta bar ku da Allah. Ya ce to babu laifi. Jamila ta ɗauki matakin ƙauracewa Kabiru wai sai ya toshe ƙofa. Ta ga wannan ba zai fishe ta ba. Ran nan ina falon shi ina gaya mishi saƙo sai ga ta ta shigo. Tana jujjuya mazaunai tana fara'a ta ce, Alhaji shi ne jiya kana jina ina ƙwanƙwasa maka ƙofa ka ƙi buɗewa. Ya ce to yaya za ki ƙwanƙwasa min ƙofa kina shigowa ɗakina ne? Ta yi murmushi ta ce to yau dai kar a rufe ina zuwa. Ya ce sai kin zo ta fita. Da ta gama wannan sai ta koma kan yara wai bata yarda da cin abincin babansu da suke zuwa suna yi ba. Wai kalan a ce ba ta ba su suna ƙoshi. Nan ma Baba ta shiga maganar tana cewa Jamila tana da gaskiya. Kabiru ya ce to ko Ama ce ta ba su abinci bai hana su ci nawa, kuma zan hana su tarbiyyar da aka ce ba a yi musu kuwa duk girmansu suna hawa jikina saboda an shagwaɓa su. Ita tunda ta iya tarbiyya in ta haifi nata sai ta yi musu irin tata tarbiyyar. Baba ta ce in an bar ta ta haifan ba, ba ga shi har ta yi wata 5 amma har yanzu wanki take yi ba. Da ta lura Kabiru ba zai lamunci maganar yara ba sai ta tasa Amira a gaba. Dama ni na san ita ce ta fi damunta. Kullum kya ji tana zagin hancinta. Ran nan ina jin ta tana cewa wannan yarinyar in ban da 'yar farar fatar da gashin kanta ya haɗa kuma kullum cikin kwalliya take, da irin munanan yaran nan aka yi. Ban ce mata komai ba. Sai Baba Delu ta ce mata amma Jamila rashin kunya kya sa ki kina faɗin munin uwar ɗakina, don kuwa inda kina kallon mijinki da kyau da kin san komai nata irin nashi ne. Ta ce haba haba ai wallahi Alhaji ya fi ta kyau. Baba Delu ta harzuƙo ta ce to ba dai ita ce kishiyarki ba yauwa. Ki fita hanyar yarinya ita bata ma san kina ji ba. In kuwa ba haka ba sai in gaya wa mai gidan ya shiga tsakaninmu da ke. Jin haka ya sa ta haƙura da zagin munin Amira. Sai kuma aka ɗauki wani salon. Ƙa'idar gama abinci a gidana shi ne 12 saboda yara za su dawo daga makarantar boko su ci abinci su tafi Islamiyya. Ƙarfe 2 Jamila sai ta maida lokacin gama abincinta ƙarfe 3. Sau biyu ina mata magana har cewa na yi in aikin yana yi mata yawa ne ta gaya min zan rinƙa taya ta, amma ba ta canza ba. Ran nan da na sake yi mata magana sai ta ce min ba ya aikin yara na zo yi ba. Haka kawai ubansu ya hana ni barcin dare da safe kuma a ce ba zan kwanta in yi barci ba sai na gama abincinsu. Na yi kamar ban ji abin da ta ce min ba, na wuce ɗakina. Sai da ta sake karɓar girki sai na ce wa Ladi ta yi wa yara abincin da za su ci. Ta ce to. Ta shiga kicin tana girki sai Jamila ta hana ta ta zo ta gaya min. Lokacin ina zaune da Musa a falo, na tashi na fito na zo kicin ɗin. Tana ciki sai wani hura hanci take yi. Na ce mata fito daga nan Jamila za ta yi magana na ce fito kawai don kar ki ja ranki ya ɓaci. Ta juyo ta kalle ni, ban san abin da ta gani ba sai na ga ta fito. Na ce Ladi shiga kicin ɗin ki fito da duka wani abin da kika san na Jamila ne. Ta shiga in yi abin da na gaya mata. Na ce to shiga ki yi mana girki. Na kalli Jamila na ce mata, je ki gun wanda ya kawo ki ki ce ya samar miki inda za ki rinƙa yi muku girki. Wannan kicin ɗin dan ni da 'ya'yana aka yi shi. Na tafi na bar ta a tsaye. Ban san me ta gaya wa Kabiru ba sai na ji yana kira na. Na tashi na tafi tana zaune kusa da shi tana face majina da hankici ɗin shi wai kuka take yi. Na zauna kan kujera nesa da su na ce mishi gani. Ya tambaye ni mai ya faru. Na ce ba ta gaya maka ba? Ya ce ta gaya min, ke ma ina so ki gaya min me ya faru. Na yi mishi bayani tun farko yadda muka yi da ita har kawo yau. Ya ce to ku yi haƙuri, ke Jamila je ki karɓi girkin ki ki yi mana abincin. Ya ji daɗi ni ma yunwa nake ji. Ta tashi ta fita tana jujjuya mazaunai. Haushi ya kama ni na dai haɗiye. Ya ce ke Ama ki yi ƙoƙari ki samar mana mai girki duk sai a huta. Na ce to. Na tashi na fito zuwan Baraka mai girki shi ya kashe wannan fitinar. Sai kuma aka ɗauko wani salon wanda ni da ban san jin hakan ado ne ba sai a kanta. Ɗabi'ata ce in na karɓi girki in shiga ɗaki in tsaftace shi in canza zanin gadon da na samu a shimfiɗe ko da kuwa daga shimfiɗa shi aka fita ba na barin shi. To wai kullum na zo cire zanin gado sai in tarar Jamila ta bar pant ɗinta da bireziya a kan gadon sai na kira ta ta ɗauka. Ran nan abin ya ishe ni sai na ɗauko tsinke mai ƙarfi na ɗauke su. Na zo na ajiye a falo na leƙa na kira ta ta zo. Tana shigowa na kori yara suka fita sai na ce mata zauna. Ta zauna tana kallon pant ɗin da a jikin tsinken. Sai na ce mata ba ni son irin wannan ƙazantar da kike bar min a ɗakin mijina. Ba sai kin yi haka ba ne zan gane kina yin abin da kike son in sani. Kin gane? Ko ni ɗin nan da kike ganina wannan abin da na yi wa ɗan adam tabo.
To da yanzu babu masaka tsinke a jikina. Kuma ko yanzu ɗin nan inda kina da hankali ko wannan zungurin cikin nawa ya isa ya nuna miki ba dainawa na yi ba. Ɗauki ƙazantarki ki bani wuri. Ta juya za ta fita bata ɗauka ba na ce mata ke ma da ya samu sauran jama'a yake yi balle ni da ya samu abin shigau a leda. Jamila za ta fita kenan sai muka ji sallamar Baba. Sai kawai na ga Jamila ta zube a ƙasa ta saka kuka. Kabiru ya sa hannu ya ɗauke wandonta da bireziya ya je ya adana. Ya dawo ya zauna da gudu Baba ta shigo tana tambayar Jamila menene aka yi mata. Ta ce wai gorin haihuwa na yi mata. Ku yi haƙuri, duk yanda nake son in yi muku karatun nan ba tare da mistake ba baya yiwuwa. Saboda kwata-kwata rubutun wallahi wani abun ma ni bana fahimta. Amma littafin da daɗi, ni fahimtar rubutunta ne da bana, shi yasa ban cika son ina kawo muku ba. Amma dai insha Allahu ina ga zan siyo littafanta wanda ta buga a kasuwa, tunda su wannan na san an yi editing ɗinsu. Ina ga zai fi akan wannan na online ɗin. Baba ta ce tashi abinki ki yi shiru, ba ke ta yi wa goron haihuwa ba, babana ta yi wa. Ke kam ai matar arziki ce, don duk inda kika je an ci amfaninki, nan ne kawai abin ya gagara, da abin da kika taka ama ta sa kike jin haka. Ta soma sababi sosai, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Har tana taya Jamila kuka wai na yi mata goron haihuwa. Ganin haka ya sa Kabiru ya ce mata Baba babu maganar goron haihuwa cikin maganar da aka yi. Ta ce kai tafi can. Na ce kai tafi can. A waje in an ganka namiji har namiji, ga kwarjini ga zafi, amma a cikin gida matarka ta mai da kai kande. Sai ya sa bakin shi ya shiru. Ta yi tashin hankalin har ta gaji ta yi shiru, babu wanda ya sake ce mata wani abu. Na dawo daga asibiti awon ciki kenan, ina zaune a falona. Ruwan sanyi nake sha. Sai ga Musa da fara'ar shi ya zauna. Ya bani labarin takardar shi ta tafiya hidimar ƙasa ta fito, Kogi aka tura shi. Na taya shi murna. Sai ya ce min Hajiya in roƙe ki wata alfarma mana. Na ce roƙe ni Musa. Sai ya ce ki sa min baki a bani Maryam. Na kalle shi cikin kaɗuwa na ce wace Maryam ɗin? Ya ce Maryam ɗinki ta Tudun Wada, ni da ita muna son juna. Muna dai tsoron bayyanawa ne kawai. Na shiru ina kallon Musa na ce ba zai yiwu ba. Musa kai ma ka san Gwaggo ba za ta yarda ba. Baba ma ba za ta yarda ba. Ku yi haƙuri kawai. Muna cikin haka sai ga Zulu ta shiga ta zauna tana wani shan iska. Na kamar ban ganta ba. Sai ta ce min Hajiya wurinki na zo. Na ce to Allah ya sa lafiya. Ta ce abin da ake yi ne a gidan nan babu tsari, a ce mai ita Jamila babu makullin sito a wajenta. Shi ne na ce gaskiya ku rinƙa canje-canjen riƙe makullin, duk da Zulai ta girme ni da wajen shekaru 7 bai hana ni na harare ta ba. Na ce to ke kuma awa da za ki gaya min abin da zan yi. Kina da tsari kika kasa zama a gidan mijinki ki yi. Tafi ki bani wuri, ki turo waɗanda nake girmama su saboda mijina su zo su gaya min ba ke ba. To ma yi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.